To bisa wannan tambaya da kai game da wannan abu da ya faru a Lagos, jihar Lagos, inda aka tattara babura na yara masu neman abinci 'yan acaɓa sama da 7,000, aka markaɗe su aka niƙe su, kuskure ne wannan. Kuma wanda ya fara wannan abun a Abuja suka yi, minista na Abuja ne ya fara, shi ya ba wannan jihar. Wato ko a wani lokacin fito mun yi Allah wadai da wannan abu, domin ba mu hana gwamnatin Lagos ta yi doka da take kallon za ta taimaki zaman lafiyar garinta ba, amma yi wa dukiyar mutane masu ƙaramin ƙarfi wannan abun zalunci ne, kuma rashin sanin ya kamata ne. Mutanen nan 'yan ƙasa ne yadda kowa ke takama shi ɗan ƙasa ne shi. Tunda ba kwa son aiki sana'ar nan tasu, kuka kama musu babura, sai ku zo ku sa musu kuɗi haraji, ce to ɗauke baburanka, wani gari za a kai maka, gashi a biya mota a je a kai maka garin ka ɗau abinka. Muna fama da rashin aikin yi. Wasu a cikin yaran nan sun tashi 'yan shekara 30 zuwa ƙasa, sun nema ma kansu sana'a, suna ƙoƙarin yi. Duk kowace irin sana'a a ƙasar nan, kowace iri ce, akwai ɓata gari a ciki, akwai mutanen kirki a cikinta. Amma a zo a ce an ƙwace baburansu an markaɗe su, zalunci ne da rashin martaba dukiya da ɗan adam. So aka kiran mu ga wannan shine, wannan gwamnatin Lagos ta yi abu na zalunci, na cutarwa, kuma bata kyauta ba abin da ta yi. Wannan shine matsayinmu. Kuma in dai har sun san me suke yi, ya kamata su nemi mutanen su biya su diyyar wannan barna da suka yi. Wannan shine matsayinmu game da wannan zancen babura da aka yi a Lagos da sauransu. Kuma abin da nake kira ga mahukuntan ƙasar nan, su sani fa ƙasar nan fa ba tasu bace su su kaɗai. Da mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi duk ƙasar su ce. Kuma ran da duk talakan ƙasar nan ya gaji da wannan cin zarafin da masu mulki suke masa, ya fito, ba mai iya tare shi kuma ba mai iya ba shi haƙuri. Su san da wannan. Kuma in suna kokwanton haka, su je su duba tarihin abin da ya faru a baya a ƙasashe da dama da aka samu sauyi da juyi, wanda masu mulkin suna kallo suka tsallake suka gudu suka bar ƙasashen su. Wannan shine matsayin mu. Dangane da magana wannan abu da ya faru a ita wannan kuma coci inda aka je aka saka bam aka kashe mutane, abu ne na abin Allah wadai. Kuma ba ma goyon bayan duk wani kowane irin fafutuka ce da za a ce za a yi amfani da makami ko wasu abubuwa na rashin kyauta a kashe mutane da ba su gani ba. Kuma su shugabannin Yaraba da suka fito daga yin wannan abin, wasu suka fito suka fara nuna cewar wai mutan arewa ne suka yi musu wannan abin, zalunci ne, kuma bai kamata gwamnatin tarayya ta ƙyale su ba. Domin gashi daga maganganunsu yanzu an je an farma mutan arewa a cikin wannan jiha a wasu gurare. Wannan fa abin da ake yi a Najeriya, idan fa hukuma fa ta yi tsaye ba fa, zai fa ruguza ƙasar nan. A ce kowane mutum ya tashi sai ya farwa mutanen arewa, saboda kurin shi mutumin arewa ba shi da shugaba da yake kishinsa. Duk wani shugaba na siyasa arewa sai ka cire, illa nadiran ne suke iya tsayawa mutumin arewa lokacin da yake buƙatar taimakon shugabanninsa. A iya inda suke neman mutumin arewa shine lokacin da suke neman ƙuri'a tasa. To ya kamata talakawa na arewa su tsaya su sa idansu, su buɗe idansu, su kula da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Kar su je zaɓi wani mutum wai dan kawai ana cewa wai shi ɗan arewa ne. Da ka zaɓi ɗan arewa da bai kishin ka, bai damu da kai ba, gara ka ƙyale mutumin kuɗin mai shugaban ƙasa. In ya so in ka tashi neman haƙƙinka, ka nemi haƙƙinka. Amma yanzu duk wani abin da mutanen arewa muka yi ta yi, muka kawo shugaba Buhari, gashi gwamnatin ta zo ta ƙare, banda baƙin jini da masifa da karkashe mu, a kashe mu a arewa, a kashe mu a kudancin Najeriya, ba abin da ake mana. To yanzu siyasa ta dawo, an zuwa za a fara ɗauko kawai kowane mutumin arewa a ce a ga wani ɗan arewa ne, a zaɓe shi, a zaɓe shi. To me amfanin ka zaɓi mutumin da bai san kimar ka, bai san, bai kishin ka, bai kishin dukiyar ka, bai kishin ranka, bai kishin addinin ka? Me amfanin sa wannan a gaba dan kurin yana cewa wai ɗan yankin ka ne shi? Yanzu bai isi wannan gwamnonin namu darasi ba? Kun yadda kun ma nuna cewa kun yadda kun miƙa mulki ga mutanen kudu, amma gashi daga samun wani abu ba wanda ya fito da rahoton waye ya janyo aka yi wannan abu, amma an jan fara kashe mutan arewa a jihar Ogun, kuma babu wanda ya fito yi magana kawo yanzu da aka yi cewa an farmaki mutan arewa a yankunan, ba wanda ya fito yi magana. Amma sun iya fitowa su yi Allah wadai da abin da aka yi da farko, wanda mu ma mun yi Allah wadai da shi. Saboda haka mutan arewa su nutsu, su buɗe idonsu, duk mutumin da za su zaɓa ko ɗan arewa ne, sai wanda suna da yaƙinin cewar wannan ya damu da mu, saboda Abu kaza ya samu mutanen arewa, ya tsaya tare da su. Lokaci kaza abu ya samu da mutanen arewa mazauna wani yanki a kudancin Najeriya, ya je ya jajanta musu ko ya taimaka musu. Ba kurin wanda duk abin da ya shafi mutumin kudu shine ya dame shi ba. Kuri'an mutumin kudu ce kuri'a a gurinsa, sannan kai ka zo kai ta ido kana rigima akan so kana mutumin arewa ne, saboda haka zaka bashi kuri'a, gara dan arewa, gara dan arewa. Babu gara a nan gurin. Wannan shine matsayin mu akan wannan abubuwa da suka faru.